محمد نبينا بنور وادينا، من مكة حبيبي نور سطع في المدينة. من سادت سجوده، من ساد شهوده.
Malam, da farko a madadin masu sauraro mu ne maka sallama, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatu.
من سادت سجوده، من شاهد شهوده.
To insha Allah yau ma dai cikin ci gaba da gabatar da hukunce-hukuncen aure a addinin Musulunci, yau kuma insha Allah malam zai yi mana bayani ne a game da hanyoyin da za a bi a warware matsaloli idan sun taso tsakanin ma'aurata. Akramakallah, bismillah.
Da sunan Allah mai rahma mai jin ƙai, salati da ɗaukaka da aminci su tabbata bisa jagoranmu, shugabanmu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da iyalansa da sahabbansa baki ɗaya. Hakika kamar da muka shina, rayuwar aure rayuwa ce da take cike da nasarori, take cike da albarka, take cike da alkhairi, take cike da nutsuwa da fahimtar juna. Sana ɓangare guda kuma rayuwar aure tana cike da matsaloli da rigingimu da fitintunu da tashin hankali da jarabawa iri-iri. Saboda idan mai aure bai fahimci wannan babun ba da kyau, to sai a ta samun matsala. Dama dai an san shi mijin nan ba wai annabi ba ne, ba mala'ika ba ne, haka ita ma matar. Saboda haka wata ran za a ga abin da zai faranta rai, wata ran za a ga abin da zai bakanta rai. Wata ran za a ji daɗi, wata ran kuma za a ji ɓacin rai, wata ran za a ji damuwa. Saboda haka idan ba a shirya wa irin waɗannan abubuwa ba, in suka zo sai su rikita gidan baki ɗaya. Kuma kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, kada mumini ya ƙyamaci ko ya ƙi ‘yar uwarsa mumina. In akwai wani hali da yake ganin ta yi mai kyau, to kuma a lokaci guda zai ga akwai wani hali da ta yi mara kyau. So da haka bai kamata ya ƙi ta akan wancan mummunan ba, ya kamata ya haƙuri da ita akan mummunan kuma ya so ta akan kyakkyawa. Haka ke ma kin auri namiji, ba wai kin auri mala'ika ne ko annabi ba. Saboda haka za ki ga gazawarsa ta ɓangarori da dama, kuma za ki ga kasawarsa ta wasu ɓangarori, kuma za ki ga nasarorinsa da cikawarsa ta wasu ɓangarori. Saboda haka kullum mu dinga hukunci da abin da ya fi yawa. Idan kika samu miji yana miki kirki, yana miki alheri, yana kyautata miki, amma yana da wasu halaye kamar faɗa ko rigima ko waye yan kaɗan, to sai ki haƙuri, ki gode a can, ki haƙuri a nan. Hakanan kai ma namiji, in ka samu mace tana iya ƙoƙarinta a wasu ɓangarori, amma tana da gazawa ko kasawa a wani ɓangarori, to sai ka gode mata a inda take yi kuma ka yi haƙuri a inda take samu. Saboda haka abin da nake so in ce mana, babu cikakken mutum a wannan zamanin. Kowane mutum akwai inda yake da amfani, akwai inda yake da gazawa, akwai inda yake da kasawa. Saboda haka in ma ka saki wannan, wata za ka auro, ita ma watakila ma ta gaza waccan. Haka ke ma in kin rabu da wannan, watakila wanda za ki aura ya gaza wancan. Saboda haka haƙuri sinadari ne babba da yake inganta rayuwar aure kuma yake ƙara masa tsawon rai. Saboda haka mu yi haƙuri da juna. Mata akwai abubuwan da suke wa maza, ya kamata su yi haƙuri. Maza akwai abubuwan da suke wa mata, ya kamata su ma matan su yi haƙuri. Da haka muna ba wa ma'aurata haƙuri da su jure, su daure, su san auren nan zama ne na ibada, zama ne na lada, zama ne na raya sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Dukkan minti 1 ko 2 da mutum zai yi da aure a cikin ibadar Allah yake. Wahalhalun duk da muke sha wa iyalanmu, neman abinci, shayarwa, tufatarwa, magani, asibiti, duka yana cikin lada. Hatta ma ta ji alafi fi mar'atika. Har lomar da matarka take ci, da ruwan da take sha, da sabulun da take wanka, da oman da take wanki, yana cikin lada. Ke ma dafa abincin nan, kula da miji, masa murmushi, yin kwalliya, tsafta, duk yana cikin addini kuma yana cikin ayyukan lada. So da haka mu dinga haƙuri da juna, kuma kullum ranmu ya ɓaci mu dinga kallon ɓangaren da ya fi alheri da yawa, mu dinga rinjayar da shi. To duk da haka dai an san rigima ba za ta ƙare ba, dole tun da zama ne mai tsawo, dole ne wata rana a gamu da wasu matsaloli. Da haka ake ba wa ma'aurata haƙuri, kuma idan matsala ta taso a bi hanyoyi da dama a warware ta. Wata matsalar takan taso ne ta ɓangaren namijin, wata kuma takan taso ta ɓangaren matar. To idan matsala ta taso ta ɓangaren namiji, dole mace ta tsaya ta kalli me ya faru. Shin laifinta ne ko ba laifinta ba ne? Idan laifinta ne, sai ta ƙoƙari ta gyara, ta ba shi haƙuri.
Idan ba laifinta ba ne, wani abu ne ya shafe ta, sai ta yi ƙoƙari ta lafe yadda abin ba zai yi faɗi ya kai gare ta ba. In kuma yana yin faɗa, ta shiru. Idan yana yin abu, ta daina ba da amsa ko ta daina tsagalgalewa. Haka shi ma miji ya daina faɗa wa matarsa da faɗa ba laifin tsaye ba na zaune. Hakan akwai ɗaukan alhaki. Kuma ya kamata mu kiyaye mutuncin juna. Dole ne matan nan ka auro ta ne kuma ka ga mutuncinta. Ita ma ta aure ka ta ga mutuncinka. A dinga wa juna kyakkyawan addu'a da kyakkyawan zato da kyakkyawan fata da kuma haƙuri. To wataran matsala kuma takan faru ne ta ɓangaren mata, wataran ta ɓangaren namiji, wataran ta ɓangaren su duk su biyun, wataran ta rashin fahimta, wataran kuma ta wani algungumi ne yake ɗauko magana ya shigo da ita cikin gida. Kamar yadda wataran nan ta ce wai an bugo mata waya, wai mijinta yana zuwa wani guri, kuma bata san wanda ya bugo wayar ba. To kai ma ana iya bugo maka waya wataran a ce matarka tana zuwa wani guri. Kaga wani shaiɗan ya shiga cikin aure zai ya galgala shi. Saboda haka duk irin waɗannan ya kamata a dinga taka tsantsan wajen ɗaukar labarai, kuma a dinga kyautata wa juna zato in ba wani abu aka gani na dalili mai ƙarfi wanda za a iya dogaro da shi ba. Wani sai kaga yana sawa matarsa rikodin waya ji me take yi, ko ita ta dinga bin diddigin mijinta tana ga me yake yi, ko a dinga binciken wayar juna, ko a dinga lalleka kayayyakin juna, ko a dinga bin labaran juna. Kaga kamar wasu maƙiya masu neman rigima da neman tashin hankali da neman al'auran juna. Mace tana neman sai ta gano wata illa da mijinta yake da ita, shi ma yana ƙoƙarin sai ya gano wata illa da matarsa take da ita. Saboda haka wannan ba daidai ba ne. To in aka samu abubuwa suka yi nisa, Allah ta'ala faɗi yadda za a warware, ya ce: "Wallati takhafuna nushuzahunna fa'izuhunna wahjuruhunna fil madaji'i wadribuhunna fa in ata'anakum fala tabghu alaihinna sabila inna Allaha kana aliyan kabira." Yace waɗanda kuke jin tsoron nushuzin su, nushuzi shine kangarewar mace ta saba wa mijinta akan abin da Allah ya wajabta mata na da'a, ta daina, ta yi tawaye. To Allah ta'ala ce fa'izuhunna, ku yi musu wa'azi, a gaya mata wannan halin da kike wance bai dace ba. Kamar ki mai hankali wanda ma mutuncinki da addininki da kirkinki da nutsuwarki da dattijantakar iyayenki ne yasa na aure ki. Bai kamata kuma ki zo ki canza halinki ya zama kaza ba. In wasu ƙawaye ne suke ziga ki ko wani yanayi kika gani, domin yanayi yakan canza. Idan mutum ya yi arziki sai kaga yanayinsa ya canza. Haka mace in mijinta ya shiga talauci sai kaga yanayinta ya canza. Wani idan ya samu arziki sai kaga yana nema ya juya wa matansa na asali baya. Wasu kuma idan mijinsu ya tsiyace sai ga suna neman su juya masa baya. To saboda haka arziki da talauci duka yakan canza yanayi na aure, kamar yadda kuma canjin rayuwa na lafiya zuwa ga rashin lafiya shi ma yakan canza yanayin zamantakewa aure. Saboda haka Allah ya ce to in an samu kangarewa daga ɓangaren mace, to ba cin mutunci, ba zagi, ba duka, ba kora, ba saki. Allah ya ce fa'izuhunna, ka tausasa harshe, kai mata wa'azi, ka ja hankalinta. Wa'azi ko ba sai ka ta buɗe wutar jahannama kana tura ta da ƙarfin tsiya ba. A'a, wance ai bai kamata ba a matsayin ki na wacce kaza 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 kaza. Ka dinga tuna mata yadda kuka haɗu, yadda kuka fara zance, yadda kuka fahimci juna, yadda kuka yi soyayya, yadda aka kai ga yin aure. Duka tuna mata da wannan, wataƙila za ta tuno wani abin da zuciyarta za ta tafka, sai kaga an samu kwanciyar hankali. Idan wannan bai yi ba, sai Allah ya ce wahjuruhunna, to ku ɗan ƙaurace musu, ku ɗan ba su iska. Mai yiwuwa ta shiga cikin wata damuwa ce da take buƙatan a ɗan ba ta iska. Wannan ƙauracewa da aka ce a yi, wasu kan ɗauke ta a hanyoyin yi wa mata azaba ko cin mutuncinsu ko wulaƙanta su, wanda ko ba haka ake nufi ba. In an ce ka ƙaurace wa mace, ba ana nufin kar ka ba ta ci ko sha ko sutura ko magani ko ilimi da sauransu ba. Ƙaurace wannan akan shimfiɗa ne, shi ma sai mutum ya tabbatar ƙauracewa za ta yi amfani. Domin wata ran wani in ya ƙaurace shi zai cutu kuma. Shi ya fi buƙatar ta. So in ya ƙaurace kaga shi yake wa kansa azaba. Sai da bata damu ba, ko ya zo ko kar ya zo duk ɗaya ne. Shi yasa Allah ya ce fil madaji, a wajen kwanciya. Da haka mutum ya ga tasirin wannan zai iya aiwatar da shi a ciki, wato yadda zai ladabtar da ita da wannan.
Kuma ba gidan zai bari ba haka?
Dama ba gidan zai bari ba. Kuma kamar yadda ya faru, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa ƙauracewa zuwa masallaci, kaga shi masallacin yana jikin gidansa. Ya wata guda sannan ya dawo. To sannan Allah ya ce wadribuhunna, ku dake su. Duka a nan ba yana nufin duka na jin ciwo ko na jin rauni ko na zage iya ƙarfi ba. Duka ne na ta'adib, ba na ta'azib ba. Wato ba ana yin sa ne don a wa mace azaba ko a ci mutuncinta ko a ta dukanta ko a kakkarya ta ko a ji mata rauni ko a kankantsa mata mari ba.
Haka ne, da riga ma wai mutum wai zai dake ta?
Eh, wasu malamai haka suka ce, tunda ba duka ne dama na azaba ko na cin mutunci ba. Nana Aisha tana gaya mana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tun da yake bai taɓa dukan mace ba. Tun da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake bai taɓa kai hannu ya mari mace ko ya dake ta ko ya faɗi wani mummunan magana ba. Har ma kuma ai kaga wani mutum mai dukan mata annabi ya ce ka aure shi ko? Wani sahabi da ya fito neman aure, Abu Jahamin, manzo Allah ya ce wa kana darrabul lin nisa'i, mai dukan mata ne, dan haka kada wato a aure shi. Haka na Aisha take gaya mana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta ce ban taɓa ganin manzon Allah ya mari ko ya daki wani mai hidima ba ko wata mace. Bai taɓa dukan kowa da hannunsa ba, sai dai in jihadi yake a tafarkin Allah. Saboda haka wancan ya ce fala ya ɗau asahu an atiqihi, wata ma ya ce fa darrabul lin nisa'i, kada ki aure shi, ki ga Fadimatu binti Qais cewa kada ki aure Abu Jahami, mai dukan mata ne, ko baya sauke sandarsa da kan kafaɗa. Wani mutum zaka ga shi jarumi ne wajen dukan mace, amma ba zai fito waje inda ake kokawa ake naushi cikin katti yan uwansa a daki juna ba, amma duk fushinsa sai ya baiwa Allah, tana kula da 'ya'ya, tana masa biyayya, dan ta bata masa rai sau ɗaya sai ga wani har da bulalan dukan mace, har da sanda, wata har karya ta fai, wani ma har tsiya da matarsa ido yi.
Subhanallah.
To ina maganan wannan? Kaga wannan ba daidai ba ne. Kuma ko duka an ce wala tudribul wajaha, kada dukan kai kai fuska. Wala tuqabbih, kada ka ce qabba hakillah, kada ka faɗi wannan. Saboda haka malamai sun kawo dawabit da yawa na wannan, cewa kada mutum ya ji wa mace rauni, kada ya zama duka ne wanda zai ji rauni ko ya karya kashi ko ya zama duka ne na ɗaukan fansa, kada mutum ya fake da wannan ya je wa mace wannan. Hakanan na biyu, duk dukan da za a yi ko ma wani iri ne ko ma da me kai ya wuce 10. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kada ka daki wani sama da bulala 10 in ba haddi ne daga cikin haddodin Allah ba. Sannan kada a daki fuska, kada kuma a daki guraren da yake akwai rauni kamar ido, kunne, hanci da gurare da suke masu rauni. To sannan kuma mutum ya ga cewa hakan ma fa zai yiwu, domin akwai matar da sai dai ku daki juna. Akwai wadda za ta dake ka, akwai wacce za ka dake ta, akwai wacce za ku daki juna. To kaga mutum sai ya auna, kada a yi ta wani da aka ce wai matar ta masa duka ya fito waje tana a miƙo shi yana an ƙi a miƙo ni. To kaga, to sannan kuma kada ya amfani da wannan wajen huce wani hushi nasa ko kuma samun wata dama ta zalunta. Dama baya son ta sai ya fake ya ta dukanta. Saboda haka dukan nan yana da ƙa'idodi, yana da dalilai, yana da abubuwa da dama. Shi yasa wasu malaman suke ganin da gefen wato riga ne ake yin sa. Tunda ko kaka dai in aka yi dai Allah sai sa albarka a ciki a samu wani gyara. Haka nan Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kada ɗayan ku yayi wa matarsa bulala yadda yake dukan bawa, mai wa ƙarshen dare kuma ya zo ainihin yana son ya kwanta da ita. Wata rana kuma wasu sahabbai matan sun ɓata musu rai, ko suka ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya suka yi amfani da wannan dama ta duka, suka yi musu dukan tsiya. Annabi sallallahu alaihi wasallama mata suka cika gidansa, wata an fasa mata kai, wata an karya mata, wata an mata targaɗe. Annabi ya tara su ya ce to ba waɗannan ne zaɓaɓɓun ku ba. Khairukum khairukum li ahli wa ana khairukum li ahli. Mafi alherin ku shine mafi alheri ga iyalinsa. Ya ɗayan ku zai zage iya ƙarfinsa ya dinga dukan mace, kuma sannan ƙarshe kuma watakila kuma ya nemi su kwanta. Kaga wannan ai ba mutunci a cikin wannan. Wanda haka muna kira ga maza masu saurin fushi su lafta mace zagi ko su rufe ta da duka. Wannan abin da suke ba daidai ba ne, cin mutunci ne da wulaƙanta mace, ba hanya ce ta kawo gyara ko yin sulhu ba. To sannan idan abu ya ƙi, mutum ya yi wa'azin, ya yi lallashin, ta ƙi, ko ita ta yi lallashin, ta yi lallashin, ta yi duk abin da za ta faranta masa ya ƙi sakkowa, kuma ta iya haƙurin ta ga tana cutuwa, to a nan ne sai ta sanarwa da waliyanta, shi ma kuma a sanarwa da waliyansa, domin abin ya zama na manya kuma. A turo wani daga jikin danginta na kusa, kamar babanta ko ƙanin babanta ko wan babanta, wani dai wanda ko yayanta ko wani dai mai tasiri a kanta. Shi ma ya turo daga ɓangaren su zo su kira wasu su zauna. To abin naku fa ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, me yake faruwa ne? Ta yi bayani, shi ma ya yi bayani, su kalli abin ta fuskoki da dama. Su ba su shawarwari, su kuma ba su ƙa'idodi da sharuɗa cewa to a ji a yi haƙuri, kuma kai ka ji ta ce ba ta son kaza da kaza, da Allah sai ka kiyaye a daina mata, tunda kaga ita ma 'yar wani ce, kuma kai ma haihuwa kake, wata ran za ka aurar da 'ya'yanka, za su je su tarar da abubuwan da kai ma ba za ka so a ce an wani haka ba. Ko ita a ce to kin ga ke abin da kike ba daidai ba ne, kuma 'ya'ya gare ki, wata ran za ki aurar da su.
Ba za ki so a ce ‘ya'yanki abin da kike yi haka suke wa mijinsu ba. Kin ga wannan ba tarbiyya ce mai kyau ba. To da haka a yi haƙuri da juna, a je a zauna. Ko su ce mun fahimci abin nan naku, mun yi, mun yi, mun yi, mun ga abin nan ya ƙi gyaruwa. So da haka shawarar da muke baku, ko ke ki masa hul'i ko kuma kai ka sake ta.
Menene hul'i?
Hul'i za mu yi bayanin sa a gaba cewa dukiya ce mace za ta dawo da mijinta domin ya sauwaƙe mata. Ita ba ta son zama, shi yana so. Saboda haka ita ce take so a sallame ta, sai a yanke mata wani abu da za ta kawo ta ba mijin, in ya so shi kuma sai ya sake ta. Ko kuma shi ɗin wato a gaya masa cewa lallai kana zaluntar ta, saboda haka wannan aure ba zai ci gaba ba. Mu a shawarar mu kawai muna ga auren nan ya kamata ya dakata haka. Tunda manufofin auren gaba ɗaya na natsuwa da soyayya da rahama duk babu. Baka nutsu da ita ba ko bata nutsu da kai ba, ko ba ka son ta ko ba ta son ka, to kuma ba rahama. Zaman da ake ba rahama. Matar tana wahala, hakan zai iya kawo salwantar ranta ko kuma ya kawo salwantar lafiyarta ko ta nakasa. Saboda haka sai a ba shawara cewa shawarar mu muna ga cewa a rabu da juna zai fi. Ko kuma muna ga a yi ta haƙuri, abubuwan za a iya gyara su idan aka kalli kaza, aka kalli kaza, aka kalli kaza. Saboda haka ne a zamanin sahabbai ana yin wannan. Wata rana Ubaida yake cewa na halarci Sayyidina Ali, wata mata ta zo ta kawo ƙarar mijinta, kowanne kuma yana da danginsa. Shi ne sai ya ɗauko ya ce to a samu wakilai daga nan ɓangaren mijin, a samu wakilai daga ɓangaren matan. To bayan ya ware su sai ya ce to kun san aikin da ke kanku? Suka ce a'a. Ya ce to in kun ga auren nan zai ci gaba, to kuna iya ciyar da shi gaba. Idan kun ga auren nan rabuwa ta fi, to kuna iya rabawa. To sai mijin ya ce a banda dai rabawa. Sai Ali ya ce ƙarya kake. Dole ne ka yadda da hukuncin Allah. Allah ta'ala ce fa ba'asu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha in yurida islahan yuwaffiqillahu bainahuma. Allah ya ce a turo mai hukunci daga ɓangaren wato matar da kuma mai hukunci daga ɓangaren mijin. In suna nufin gyara, Allah zai musu muwafaƙa su dace. To kaga Allah ya kira su hakaman, ba wai sulhu kawai suke ko wakilci ba, a'a, in suka yanke hukunci ya yanku. Saboda haka Sayyidina Ali ya ce to aikin waɗannan mutum guda biyu da na naɗa, ko danginka da danginta, su je su zauna su kalli waɗannan matsaloli, su ga cewa yadda za su shawo kan auren nan a samu zaman lafiya. In kuma sun ga rabuwar ku tafi, to an ba su dama su raba wannan auren naku. Ya ce dole ne ka yarda da abin da Allah ya faɗa a Ƙur'ani, ko a kanka yake ko a gare ka yake. Saboda haka kaga wannan hujja ce na cewa wakilan miji da wakilan mata suna iya haɗuwa akan abu ɗaya. Shine ci gaba da aure, kowa ya je ya lallashi nasa. Ko kuma raba aure idan an ga abin ya ƙi yiwuwa, an yi iya yadda za a yi an ga abin ba zai yi ba, to sai a raba. To sannan haka nan akwai Aqilu bin Abi Talib, shi ma sun samu wata matsala da matarsa Fadimatu bintu Utuba. Sai ta kawo ƙara wajen Sayyidina Usman. To sai Sayyidina Usman ya aika Abdullahi bin Abbas da shi da Mu'awiyatu. Shi Mu'awiyatu daga ɓangaren ita Fadimatu bintu Utuba yake. Shi kuma Ibn Abbas daga ɓangaren Aqilu bin Abi Talib yake. Ya ce to ku je ku zauna a tsakaninsu ku tattauna. Har shi Abdullahi bin Abbas yake cewa wallahi sai mun raba tsakaninsu, auren ba zai yi ba. Saboda haka kaga kenan waɗannan wakilai ne ko kuma masu hukunci ne na ɓangaren miji da ɓangaren mata. Kuma abin da ake so a nan, kada kowa ya goyi bayan nasa, kamar yadda ake mafi yawa in an zo sulhu sai kowa ya goyi bayan nasa. Su iyayen mata su nuna ita ce mai gaskiya, iyayen miji su nuna nasu ne mai gaskiya. Don akwai wannan ba a samun fahimtar juna. Dole a tsaya a mayar da magana. Idan an mai da magana, ta nan za a fahimci wanda yake, in miji ne bai da gaskiya, su taru gaba ɗaya su bashi rashin gaskiya. Idan mata ce ba ta da gaskiya, a taru gaba ɗaya a ba ta rashin gaskiya. Idan rashin fahimtar juna ne, a fahimtar da su. Kuma kullum aka kira mutum sulhu tsakanin miji da mata, to ya je da niyyar gyara. Kuma miji da mata akwai abubuwa masu zurfi a tsakaninsu. Za ka ga mutum ransa ya ɓaci, ya yi wa matarsa abubuwa na rashin kirki ko ta yi masa. Amma da ka ɗauko maganar rabuwa sai su ba da kai. Da haka kullum ka dinga zuwa sulhu da niyan za ka yi gyara. Za a ce wace ta yo yaji, saboda haka da ta ga ana neman a raba auren, kafin ma a raba auren ta kwashe kayanta ta koma gidan miji. Ta ce ita ai bata kawo ƙara don a raba su ba. Duk wannan wahalar da ake ganin tana sha da wahalar da ake bata, ita ta gwammace dai ta koma gidan mijinta haka ta ci gaba da zama. To kaga ya kamata a ce an ya ƙoƙarin ingantawa da kuma shawarwari. Sannan ƙarƙashin wannan ne ake ga ya kamata a dinga shiryawa ma'aurata Wani taro ko wata samina, a dinga yi wa matan bayani, ana wa mazan bayani. Mafi yawa za ga masu bayani sai su tare akan su ta wa mata bayani, su mazan ba a musu bayani, ko a yi ta wa mazan bayani ba a wa matan. To wajibi ne in ma dai a dinga haɗa su, ko kuma duk laccar da aka shirya wa maza aka gaya musu haƙƙoƙin mata a kansu, to su ma matan a tara su a gaya wa mazan. Domin idan ɗaya ya sani ɗaya bai sani ba, to za a ta samun matsala. Su mata an musu wa'azi sun ji sun ɗauka, su mazan ba a yi musu ba, ko an yi wa mazan ba a yi wa matan ba, to kowa sai ya kasa gane abin da ya kamata yi. Saboda haka duk abin da zai kawo matsala ya kamata a kiyaye shi. Shi yasa wasu ke ganin ma ya kamata mace ta tambayi miji, wai me kake so, me ba ka so, domin dai ta fahimci abin da yake so ɗin ta yi, abin da baya so ta bari. Haka shi ma zai iya tambaya ta, to wancan me kike so, me ba kya so? Ita ma ta yi bayani sai a kiyaye. Saboda haka kullum matsala ta taso ko rigima ta taso tsakanin ma'aurata, a yi ƙoƙari a ga me ya haifar. Abin da ya haifar ɗin abu ne daga ɓangaren mijin ko daga ɓangaren matan. Sannan a cikin matsalolin aure akwai abin da baya gyaruwa. Wani zaka ga tana da wani hali ko yana da wani hali da sai dai ita ta yi haƙuri ko dai shi ya haƙuri. Halin ya riga ya zama jiki, ya zama kamar da ake cewa hali zanen dutse. Ma'ana ya riga ya zauna a jikinsa. Yana da wasu abubuwa masu kyau, amma ta nan ɓangaren sai dai a yi haƙuri da shi. Haka ko ita kuma dai tana iya ƙoƙarinta, amma ta nan ɓangaren an yi gyaran, an yi gyaran. To mutum kamata ya yi, in dai har ya gane haka Allah ya yi ta, tana da amfani ta ɓangare kaza, ta ɓangare kaza tana da gazawa, to bai kamata ya guje ta don wannan gazawar ba. Domin kowa zai ɗauko zai ga ita ma dai tana da nau'in nata gazawar. Haka shi ma mata za ta ga mijin yana da nasa nau'in gazawar. To haƙuri shine yake gyara komai. Sannan ba laifi a shigo da mutane waɗanda ba ma dangin ba, kamar a ce akwai wani babban malami a unguwa ko akwai wani mutum da ake ganin mutuncinsa, shi ma a yi ƙoƙari a jawo shi. Sannan duk sanda aka jawo ka cikin maslaha ko gyara tsakanin miji da mata, wajibi ne ka riƙe wannan sirrin. Kada ka zo ka wa mace da mijinta sulhu kuma ka je kana cewa ai wane rannan aka yi rigima da matarsa, ni ne ma na je ni musu sulhu. Matan ma ta ce masa kaza, ya ce mata kaza. Yasa ake so a sa mutane masu nutsuwa wajen kafa guidance and counseling. Kowace unguwa ko kowane masallaci ya zama akwai kwamitin sulhu tsakanin ma'aurata, wanda za a samu dattijai, don rigimar nan ba karewa za ta yi ba, auren nan ma ba daina shi za a yi ba. Saboda haka dole a samar da mafita, ba sai ta kai ga an je kotu ko an je gaban shari'a, tunda shi alkali in an kai masa hukunci zai yi. Duk da wasu alƙalan sukan koma da su can ba su ba su shawarwari cewa aure sai an yi haƙuri, abin nan da kika nema, kin nema abin da kowane miji kika aura ma sai kin samu irin wannan matsala. Saboda haka a yi kaza. Idan ma mata ce ita ma haka. Saboda haka yi ba su shawara da koya musu yadda za su yi mu'amala da juna, da ba su haƙuri, da ba su ƙissoshi ma na yadda ta kwashe tsakanin mata na gari da mazansu, da mata waɗanda ba na gari ba da mazansu, da makoma kowa. Wannan yana ƙara kantawa da mata hankali. Shi yasa wani malami ya wallafa littafi Ibtila'ul Akhyar bin Nisa'il Ashrar, wato an jarabci wasu maza da tantiran mata, kuma ya ce an jarabci wasu tantiran maza da nagartattun mata. Wato wasu nagartattun mata aka jarabce su da tantiran maza. Ya kawo kissoshi da labarai iri-iri wanda suke nuna cewa akwai matan kirki da suka rasa mazan kirki, suka yi ta wahalar da su, suka yi ta azabtar da su, amma matan suka yi ta haƙuri har Allah ya ba su daraja. Hakanan kuma ya kawo mazan da aka jarabce su da su ma kangararrun mata, sun sha wahala iri-iri. An ce akwai wani malami, sai matarsa ta watso ruwa ta jiƙa littafin.
Inna lillahi.
Amma ta ce ai baya aiki da abin da yake karanta, ɗalibai duk ku tashi kusan da dare muku. Saboda haka ayi ayi da shi ya sake ta, ya ce a'a, Allah ya jarabce ni da wannan mata, dole ne haƙuri. Kuma na sake ta, mai yiwuwa wani ya aure ta bai san halinta ba, ya je ta masa irin abin da take min, ya ji mata rauni, Ya kasa haƙuri.
ya kasa haƙuri.
Saboda haka ni dai na haƙura da wannan, in dai hawan ita ce jarabawa ta, to Allah ya ishe ni. Haka na akwai matar da ita ma mijin ya ta bata wahala, aka ta bata shawara ta fita, ta ce an na fita ina zani, bautar Allah nake yi, don haka zan yi haƙuri da abin da ya min, Allah yana gani, ko ya saka min da alheri ko kuma ya ɗaukan min fansa. Saboda haka Allah ya inganta rayuwa tsakanin ma'aurata kuma ya bada fahimtar juna. Kuma kamar da muka faɗa dai, haƙuri shine babban tushen cin nasara a zamantakewa aure da bawa juna uzuri.
Na'am. To Allah subhanahu wata'ala ya bamu, ya sa kuma mu dace, amin summa amin.
Annan muke sallama da malam, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah ya saka wa wanda ya ɗauki wannan nauyin shiri da alkhairi, ya tsare dukiyarsa da arzikinsa da mu gabaki ɗaya, ya zauna mana da ƙasarmu da jiharmu da al'ummarmu lafiya.